A cikin wannan bidiyon nawa na yau za ku ji ƙarin haske akan waɗanda ake turawa 3,000, 6,000, 12,000, 9,000 na tallafin noma. Wanda a wannan YouTube channel ɗin namu, inda kuna tare da mu, Allah yadda za ku dinga samun duk wani bayani da ya shafi ɓangaren gwamnati da tallafin gwamnati da za ta ba wa matasa. Ku yi ƙoƙari ku danna mana dai alama nan ta subscribing, sannan ku danna mana alama nan ta ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. A cikakken bayani akan wayannan tsarin da ake ba mutane wannan kuɗin da bai taka kara karya ba shine wanda dalilin da yasa ake samun wannan kuɗin shine a wajen da kai rijista a nan matsalar taka take. Menene? A rashin sanin tsarin kai da za a rijista da kuma shi ma wanda zai ma rijista ba shi da sani sosai kamar yadda ya kamata akan abin. Tunda an ce za a zagaye gona, kai kuma ka je a tsaye an maka, kana zaune a gun, ko kuma da kai da wanda yake rijista kuna tsaye an gama rijista. To wannan shine kaɗan daga cikin dalilan da yasa ake samun wannan kuɗin, ko kuma in ce ma shine main abin da yasa mutane suke samun wannan kuɗin 3,000 nan. Wanda 3,000 a harkar noma kai ka san ba wani abu bace, ƙarshe ma ka saki ma a account ɗinka kafin ka cire su za ka iya siyan kati da su ba tare da wani ka kai su ma gonar ba. Saboda kai ne an ce maka ka je ka zagaye girman gonarka, aƙalla gonarka za ta ci buhu 20 ko buhu 10, kuma sai ka zo a tsaye aka yi ma, wanda ƙarshe za ka ga gonar taka gaba ɗaya bata fi ta ci buhu 3 ba ko 5. To daman kuma sun riga sun sanar cewar a abin da za a baka na takin da aka yi magana za a baka, to akwai 30% da za a baka na ruwan kuɗi na wannan kuɗin takin. Kamar misali za a baka taki guda 10, to misali in za a baka taki 10, to za a baka kuɗin taki guda 3 wanda za ka riƙe a hannunka. To kaga kenan in za a baka kamar taki guda 100 misali, to kaga kana aƙalla kana da taki wajen guda 30 a hannunka wanda za a baka iya kuɗin taki, kaga kuɗin da yawa. To in ka kalli wannan bayanin, in ka tsaya ka kalla, za ka ga cewar kusan mu muka ba kanmu matsala a wajen cike abin. A taƙaice kenan, wanda a yanzu mutane suna ta complain cewa dan me za a dinga ba su wannan kuɗin, kuma wasu ma suna complain me isa ba su samu wannan tallafin ba na 3,000 ma. To wayanda ba su samu tallafin 3,000 nan ba, in dai kai rijista a wajen da ya kamata, a wajen asalin wanda ya kamata, tunda akwai wanda suka dinga rijista wanda su ba su da saba, ba a ba su saba su ba, suka dinga yi wa mutane rijista a suna karɓar 2,000 ɗin a 200 biyun su, su ne musu rijista. To wayannan gaskiya in dai ka san a irin wajen su kai, kar ma ka sa rai da wannan kuɗin. Sannan kuma wanda suke rijista ba su ga su kuma wanda suke rijista inda ya kamata ba su ga an turo musu da saƙo ba, ko ba a turo musu da wani bayani wanda zai nuna cewa an san da zaman su ba, su yi haƙuri, suna nan akan tsari. Tunda tsarin dama already mutane sun sani tsarin kashi uku suka raba shi. Akwai wanda za a ba wa kuɗi, akwai wanda za a ba wa loan na kuɗi, akwai kuma wanda za a ba wa kayan noma. To yanzu wayannan wanda ake ba, wanda za a ba wa 'yan kuɗaɗe ne tsirari, sai kuma wayanda za a ba wa kayan noma, sai kuma na ƙarshe suna nan wanda za a ba wa loan ɗin. To Allah dai ya ba mu sa'a. Wannan dai shine dai a taƙaice dai cikakken bayanin matsalar da aka samu akan wanda suka cike wannan tallafin na FMAT, wanda a yanzu haka ana nan ana ci gaba da tura mutane 3,000, 6,000, 9,000 har zuwa 12,000. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alama nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun yi sabon bidiyo za ku dinga samun sa a wannan YouTube channel tamu mai albarka.